Mun da mutane sun yarda cewa akwai alkiyama, wallahi da wani abun ba za a yi shi ba. Ba za a yi wani abun ba. Ya za ka samu mutumin da yake ikirarin musulunci kawai ya tsaya a jeji ya tare wani ya ƙwace mai kuɗi, ya tare wani ya kashe shi, ya tare mace ya mata fyaɗe, ya kashe jinjiri, ya kashe mace, ya kashe namiji? Inda mutum ya yarda akwai ranar alkiyama, ya zai wannan? Shugabannin da suke yin jagoranci, da sun yarda akwai ranar alkiyama, wallahi ba za su ƙyale waɗannan 'yan ta'addan su ringa Allah. Duk shugaban ƙasar da ya zalunci al'umma, yana kallo ana kashe su, ya ƙi ɗaukan mataki, ya sace dukiyarsu, ya hana su yin walwala, ya biya buƙatarsa, su kuma ya takura wa buƙatarsu, zai je ranar da Allah zai titsiye shi a ranar alkiyama. Wannan ko shugaban ƙasa ne, wannan ko gwamna ne, wannan ko minista ne, wannan ko kwamishina ne, wannan ko ɗan majalisar tarayya ne, ko na jiha, ko senato ne, ko waye shi, zai je ya tadda Allah kuma inna rabbu. Wannan duniyar da muke so, wani zai kashe ɗan adam dan ya samu wannan duniya, wani zai yi shirka ya tsafi dan ya samu duniya, wani zai hau kan gwamnati ya saci dukiyar al'umma. Duk wannan mutane suna yi kamar suna ganin lahira ba gaskiya ba ce. Wallahi, wallahi, duk shugaban ƙasar da ya zalunci al'umma, yana kallo ana kashe su, ya ƙi ɗaukan mataki, ya sace dukiyarsu, ya hana su yin walwala, ya biya buƙatarsa, su kuma ya takura wa buƙatarsu, zai je ranar da Allah zai titsiye shi a ranar alkiyama.
Duk malamin da ya ɗauko hanyar gyara ga 'yan Najeriya ta hanyar wa'azi, nasiha, faɗakarwa, tsoratarwa, musamman ta hanyar gaya musu hukuncin Allah Subhanahu wataala ba tare da sassauci ba, cewa duk wanda ya aikata kaza makomarsa wutar jahannama, ba shakka ya ɗauko aikin tajdidi, irin aikin da su Shehu Usman Dan Fodiyo suka yi, suka jaddada musulunci a arewacin Najeriya da sauran sassa na ƙasar. Kasancewar mutane a wannan lokacin sun zama 'yan garaɓasa, mutane a wannan lokacin suna nema su ɗauki azabar Allah a matsayin wani abu na wargi, ba wai abu na haƙiƙa ba. Yau ai ita kanta alƙiyamar ma wasu gani suke kamar tatsuniya ce. Hakan ce ta sa 'yan fashin daji ke yin abin da suka ga dama, suke cin karensu babu baka, su kashe mutane, su yi wa mata fyaɗe, su kwaci dukiya, su gaje shiga jeji. A zaton su iya rayuwar kenan. Ko da yake suna ganin gawakin uwansu suna faɗuwa dama da hagu, to amma a zaton su suna mutuwa ce irin ta bera, kawai an kashe su ne shikenan, babu wani sakamako da zai biyo baya. Ba su san cewa ko a nan duniya ba, mai bacci yana iya ganin ni'ima a baccinsa, yana iya ganin azaba a baccinsa. Sanda kake ganin mutum yana bacci, kana ganin kamar bai san abin da ke faruwa ba, to amma shi ya san a halin da yake ciki a baccin, kuma ya san a inda yake. Yakan yi mafarki, yakan ga abubuwa, wani lokacin ya tashi a firgice, a razani, saboda ya yi mugun mafarki. To fa haka wanda ya mutu yake. Sannan ma dai uwa uba, za a tashi kowane mamaci, za a yi masa hisabi, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna. Kowane dan adam zai shuka kansa abin da ya ga zai iya ne a wannan duniyar gabanin ya mutu. Yau aiki ne zalla, gobe babu aiki sai sakamako. Sheikh Barista Ishaq Rijiyar Zaki ya gabatar da huɗuba mai matuƙar muhimmanci game da yadda Najeriya ta taɓarɓare. Shugabanninta sun faɗa cikin zalunci da danniya da fin ƙarfi da rashin sauke nauyin amanar da Allah ya ɗora musu. Yadda halayen talakawa ke ƙara munanta, ke ƙara ƙazanta, ke ƙara gurɓacewa, wasu na iya ɗaukar makami su garkuwa da mutane, su shiga jeji su ce a biya su kuɗin fansa. Wani ya iya haurawa gidan wani ya kashe shi, ya ɗauke dukiyarsa. Duka waɗannan ayyuka ne na rashin tsoron Allah da babu abin da zai da mutane cikin hayyacinsu saboda abubuwa guda biyu. Abu na farko, zartar da hukunci wanda hukuma ta ƙi. Na biyu, ainihin wato wa'azi tare da koma ga Allah Subhanahu wata'ala sakamakon samun gyaran zuciya. Wannan shine salon da wato malamai suke da ikon yi, amma zartar da hukunci hukuma ita take da haƙƙin wannan. To amma har yau wa kuka gani an kashe a Najeriya sakamakon ya kisan kai daidai da doka ta tanada? Saboda haka rashin zartar da hukunci shine tushen matsaloli. Zartar da hukunci shine zai kawo ƙarshen duka irin waɗannan matsaloli. Wata wata lokaci ba barin saka mana jawabin Sheikh Barista Ishaq Rijiyar Zaki. Ba wanda ya kamata ya tsaya sauran irin waɗannan jawaban irin musulmi mai kishin addinin musulunci, a Najeriya yake ko ba a Najeriya ba. Ba shakka idan ka saurari wannan huɗuba ta malam, za ka samu gyara da kamala ta gyara a cikin imaninka. Kasancewar zuciya haka take, tana yin bacci ne, wa'azi shi ke farkar da ita. Zuciya takan yi gyangyaɗi, wa'azi shi ke da ita hanya ta koma daidai. Dukan mu masu kuskure ne, muna buƙatar jin wa'azuka domin mu gyara kusakuranmu. Wannan wa'azi ne da yake magana akan haƙiƙanin tsoron Allah. Da haka ina ba mu shawara mu kalla daga farko har ƙarshe. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya amfanar da mu.
Amma da za mu ji tsoron Allah, to wancan shine irin abubuwan da Allah ta'ala zai mana na jin daɗin rayuwa. Shi sa iya daga cikin abin da ke sa al'umma ta fita daga cikin ƙangi ta dawo kan hanya ta daidai shine yin imani da kuma aiki na gari.
Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya yi aiki nagari, mace ne ko namiji, amma yana mumini, to za mu rayar da shi rayuwa tsarkakakkiyar, rayuwa ta jin daɗi. Malaman tafsiri na daga cikin su Muhammadu Aminu Shinkiti ya ce wannan a gidan duniya ne, saboda ga karina nan ta nuna abin da za a mutum a ranar alkiyama shine wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu. Ya ƴan uwa, wannan huɗu ba ta umarce mu da jin tsoron Allah, saboda jin tsoron Allah shine hanyar samun buwaya da nasara a gidan duniya da lahira. Akan wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala yawa mutanen farko wasiya da ji tsoron Allah, mu ma ya mana wasiya da mu ji tsoron Allah, kuma ya nassanta mana, yayi mana wannan a cikin littafinsa: walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mun yi wasiya ga waɗanda muka bawa littafi kafin ku, kuma mun muku wasiya da cewa ku ji tsoron Allah. Me yasa Allah ya ce mu ji tsoron Allah? Dan shi zai fa'idanta ne? A'a, Allah ya ce mu ji tsoron Allah ne dan mu ne za mu fa'idanta a duniya, mu ne za mu fa'idanta a lahira. Domin jin tsoron Allah shi yake jagorantar mutane su yi daidai a duniya, kuma jin tsoron Allah shi ne zai kai mutane zuwa ga aljanna a ranar alkiyama. Shi sa Allah maɗauki sarki, hatta wannan littafin, abin da Allah ya ce shi alƙur'ani bin sa ba wanda suke bin sai ma jin tsoron Allah. Da ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi, sai ya ce hudan lil muttaqin, shari'a ne ga masu jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda jin tsoron Allah shi zai taimaka mana. Menene jin tsoron Allah? Shine imtithalul awamir wa ijtinabun nawahi. Allah ya ce yi, ka yi. Allah ya ce ka bari, ka bari. Wannan shine abin da zai sa al'umma ta yi rayuwa mai kyau a duniya da lahira. Amma in al'umma ta bijire kuma, Allah ya faɗi me zai mata a ranar alkiyama. Allah ya ce man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm alqiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi wala adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Duk wanda ya kaura kai daga hanyar mu, daga ambaton mu, daga Qur'anin mu, daga jin tsoron Allah, to wannan zai samu rayuwa ta kunci kamar yadda muke gani a hali yanzu. Fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Kuma za mu tashi mutum a ranar alkiyama makaho. Mutum ya san a duniya yana gani, amma gashi ya tashi a lahira makaho. Zai ce rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Ubangiji, ya ka tashe ni makaho bayan a duniya ina gani? Allah zai ce kadhalika atatka ayatuna, kamar haka ne ayoyin mu suka zo ma, fa nasitaha, kai watsi da su, wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma haka za a watsi da kai a cikin wutar jahannama. Wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi. Haka za mu saka duk wanda ya ɓata lokaci yayi barna, bai imani da ayoyin Ubangiji ba. Wala azabul akhirati ashaddu wa abqa. Azabul lahira ta fi tsanani kuma ta fi dawama. Ya ƴan uwa, a irin wannan hanya lalle kamata mu ringa yin ta'ammuli da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu girma. Irin waɗannan hadisai da ya kamata mu lura da su, mu yi nazari a kansu don mu dawo kan hanyar daidai, shine hadisin Sauban. Hadisin Sauban hadisi ne da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, ya zo cikin Sunan Abi Dawud. Bayan ya zo cikin Sunan Abi Dawud, sannan ya zo cikin littafin Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, sannan ya zo a cikin Musnad Shamiyyin na At-Tabarani, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yushiku an tada'a alaikumul umam, ya kusata lokaci ya zo da al'ummomi za su yi kanku, kama tada'a al-aklatu ila qas'atiha, ayye kuwa a kira al'umma zuwa ga kanku, kamar yadda in an kawo kwanan abinci ake kiran mutane, mutane suke zuwa su kewaye wannan kwanan abincin, wani ya ci nama, wani ya babban loma, wani ya ɗebi guda biyu, ana cin guda ɗaya, wani ya haɗa guda uku, wani ya waye da sauransu. Yadda wagari ana sa kwanan abinci, yanda za a waro mutum 10, mutum 10 da suke jin yunwa, a cika farantin abinci da abinci da nama, yadda za su wawake shi, to haka al'umma za ta yi kanku tana tsakura ku nan a ɓangaro ku nan, gobe a ɓangaro ku nan, jiba a ɓangaro ku nan. Wanda daga cikin sahabbai sai ce amin qillatin idan nahnu ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a wannan lokacin mu yan kaɗan ne, shi isa za a yi mana haka ya ma'aikin Allah? Manzo Allah ya ce a'a, kuna da yawa, sai dai yawan naku kamar kumfar kogi ne, bai da wani amfani, kamar yayin da ke tafiya ne akan kogi, kamar yayin da kumfa ta ɗebo ne a cikin kogi a kuke. A wannan lokacin haka kuke, kuma a daidai wannan lokacin za ku gamu da matsala guda biyu. Matsala ta farko shine wala yanzi'anna Allahu min mun da mutane sun yarda cewa akwai alkiyama, wallahi da wani abin ba za a yi shi ba.
Ba za a yi wani abun ba. Ya za ka samu mutumin da yake ikirarin musulunci kawai ya tsaya a jeji ya tare wani ya ƙwace mai kuɗi, ya tare wani ya kashe shi, ya tare mace ya mata fyaɗe, ya kashe jinjiri, ya kashe mace, ya kashe namiji? Inda mutum ya yadda akwai ranar alkiyama, ya zai wannan? Shugabannin da suke yin jagoranci, da sun yadda akwai ranar alkiyama, wallahi ba za su ƙyale waɗannan 'yan ta'addan su ringa abin da yi ba. Amma rashin tsoron Allah, mutum ma yana ganin lahira wasa ce. Ko ana ha maza ko ana ha mata, sai mun shekara 100. In Allah ya ce ba za mu kai sati ɗaya ba, ba za mu kai gobe ba, ba za mu kai anjima ba. In duk duniyar nan gatan mu ne, sai mun tafi. To da haka dole manzala sallama, sahabbai suka ce masa: "Wa mal wahnu ya Rasulullah? Menene raunin?" Manzala sai ce rauni abu biyu ne kawai: hubbud duniya wa karahiyatul maut, san duniya da kuma tsoron mutuwa. Duk matsalar da duniya take ciki, duk matsalar da Najeriya take ciki, duk matsalar da Kano take ciki, duk matsalar da ko ina yake ciki, abin da ya jefa al'umma a cikin wannan bala'in shine hubbud duniya, san duniya da kuma tsoron mutuwa. Yanzu ma bawan Allah da yake furi huɗu ba ya faɗo ta magana mai kyan gaske cewa duk mutumin da yake ya damu da duniya, wani magabaci na faɗa cewa ba su taɓa ganin mutumin da ya koma lahira yake nema ba face sai Allah maɗauki sarki ya bashi damar samun duniya. In ka tafi lahira, sai Allah ya baka duniya. In ka tafi duniya, sai Allah ya haramta ma lahira, sai Allah ya haramta ma lahira. Me yasa? Saboda dama ita san duniya, tun kafin ka zo duniya Allah ya tattala ma abin da zaka samu. Ga hadisi na cikin Bukhari da Muslim: in mutum yayi 40, yayi 40, yayi 40, za a turo mala'ika. Daga cikin abin da mala'ika zai rubuta ma akwai arzikin ka a ciki. Kuma Allah da kansa ya ce: "Nahnu kasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un." Allah ya gama raba wannan duniyar. Ko ka so ta ko baka so ta ba, za ka samu gwargwadon abin da za ka samu. Shi yasa in ka dage haram za ka samu. Sai Allah ya baka wata aya a cikin Suratul Isra, ya ce: "Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid, thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura, wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdura." Allah ya ce duk wanda magaggauci yake so shine duniya. To muna gaggauta ne ga wanda ma ga dama, kuma gwargwadon yadda ma ga dama. Ko haram ka tafi nema, sai abin da Allah ya so zaka samu. Kuma zaka iya tafiya neman haram a yau ta hanyar sata ko ta hanyar wani abu, a kashe ka, baka samu komai ba, saboda ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. To matsalar ko ka samu shine thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madhura. Za mu sa mutum wutar jahannama ya shige ta yana abun korawa, yana abun zargi. To wannan duniyar da muke so, wani zai kashe ɗan adam dan ya samu wannan duniya, wani zai yi shirka ya tsafi dan ya samu duniya, wani zai hau kan gwamnati ya saci dukiyar al'umma. Duk wannan mutane suna yi kamar suna ganin lahira ba gaskiya ba ce. Wallahi, wallahi, duk shugaban ƙasar da ya zalunci al'umma, yana kallo ana kashe su, ya ƙi ɗaukan mataki, ya sace dukiyarsu, ya hana su yin walwala, ya biya buƙatarsa, su kuma ya takura wa buƙatarsu, zai je ranar da Allah zai titse shi a ranar alkiyama. Wannan ko shugaban ƙasa ne, wannan ko gwamna ne, wannan ko minista ne, wannan ko kwamishina ne, wannan ko ɗan majalisar tarayya ne, ko na jiha, ko senato ne, ko waye shi, zai je ya tadda Allah. Kuma inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji yana nan a madakata, iya nan a madakata. Zaka je ka tadda Allah. Kuma Allah, kai ka san yadda tsarin Ubangiji yake, shi Allah ba san kai a cikin lamarinsa. In babanka annabi ne, ka saba ma Allah, ka cancanci shiga wuta, wallahi ba inda zaka je sai Allah ya jefa ka. Shi sa Allah ya jefa dan, zai jefa dan gidan Annabi Nuhu a wutar jahannama. In kai kana takama da cewa babanka annabi ne, in ɗanka annabi ne, ga mahaifin Annabi Ibrahim. In mijinki annabi ne, ga matar Annabi Nuhu da Annabi Lut. Amma ta za gane addinin Musulunci addini ne na adalci, Allah adalci yake. Fir'auna ya fi kowa rashin mutunci. Ka karanta Qur'ani tun daga Bakara har Nasi, ba ka da wani mutum mara mutunci irin Fir'auna. Yace: "Ana rabbukumul a'la, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, afala tubsirun, am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin, alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafir."
Kafirin. Yace ya Haman, ya Haman li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab samawati fa attali ila ilahi Musa wa inni la'adunnuhu kadhiba. Kai, Allah da kansa ya ce Fir'auna, ya ce innahu kana aliyan min al-musrifin. Yace inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Fir'auna duk yayi wannan, amma matarsa da yake mai da'a ce ga Allah, tace rabbi li indaka baytun fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Malaman tafsiri suka ce bata mutu ba sai da Allah ya gina mata gida a aljanna, saboda Allah adalci yake. To dan haka lalle mu sani cewa matsalar mu ta farko shine son duniya, kuma duniyar nan zaka samu gwargwadon abin da Allah ya rubuta ma zaka samu. Na biyu shine tsoron mutuwa. Mutane da yawa ba sa faɗa gaskiya saboda tsoron mutuwa. Idan gwamnati ta zo tana yin abubuwa ba daidai ba, maimakon mutane har malamai su ji tsoron Allah su taimaki wannan gwamnatin. Taimakon wannan gwamnatin shine ka gaya mata gaskiya, gaskiyar da za ta taimake ta ta kuɓuta a duniya, ta kuɓuta a lahira. Amma sai ga mutum ya je an bashi kuɗi, ya zo yana faɗa waɗansu maganganu na daban. Na ji wani shugaban Hizba da Katsina wai yana cewa wai tun da ake yin gwamnati ba a taɓa yin gwamnatin da talaka yake warwasa irin wannan gwamnatin ba. Allah ya jarrabe ka da warwasawar da ake a wannan gwamnatin, Allah ya jarrabe ka da ita kai da iyalinka. Muna roƙon Allah irin wannan warwasa da kace da jin daɗi da ake, Allah ya baka irinsa. Allah ya baka irinsa. Mutum ya fito yana faɗin magana gaskiya, wani ma ya ce wai duk wanda bai zaɓi wannan gwamnatin ba, wai duk mai son ya shiga aljanna ya zaɓi wannan gwamnatin. Ba wannan ne abin da ya kamata kai ba akan makalla. Abin da ya kamata a yi, mu musulmi 'yan arewa muna da buƙata kaza a gurin gwamnati, ai mana kaza, ai mana kaza, ai mana kaza, ai mana kaza. Idan an mana kaza, an mana kaza, an mana kaza, za mu zaɓi gwamnati. Wannan shine abin da ya kamata. Ba wata gwamnati da muke gaba da ita, ba wani mutum da muke gaba da shi, ba mutumin da ba ma so ya koma, ko ba wanda ba ma son ya hau. Amma mu a matsayin mu na al'umman musulmi, a matsayin mu na 'yan arewa, a cikin bukatunmu nawa aka warware mana? Nawa aka warware mana? Amma inda muke da matsala shine duk wanda ka ɗauko, hatta mai mukami da wanda yake da kuɗi, ƙara san duniya yake kuma yana tsoron mutuwa. Kowa san duniya ne da tsoron mutuwa. Masu kuɗi san duniya da tsoron mutuwa, masu mulki san duniya da tsoron mutuwa, reps mu san duniya da tsoron mutuwa, sanatocinmu da yawansu san duniya da tsoron mutuwa, gwamnoninmu da yawansu san duniya da tsoron mutuwa, kai har malamai da yawa za ka sha mamakin abin da ke faruwa, ba abin da suke yawo da shi shine sai san duniya da kuma tsoron mutuwa. Shi sa waye a ƙasa? Shine talaka. Talaka shine a ƙasa. Shi kuma talakan saboda bai san kansa ba, a bashi atamfa, a bashi shinkafa, a bashi ashana, a bashi kuɗi, sai je ya zaɓi abin da zai shekara 4 a cikin wahala. Ya je shekara 4 a cikin wahala. To in ka samu duniyar, me za ta ma? In ka ji tsoron mutuwa kuma, ba dole sai ka mutu ba? Kuma mutuwan nan ko dai a kashe ka, ko Allah ya karɓi ranka, ko ɗan adam ya karɓi ranka, ko mota ta karɓi ranka, ko ciwon ciki ya karɓi ranka, ko ha kawai ka kwanta bacci ka mutu. Wannan dai yana faruwa. Wani ya ce lil mautu fina sihamun ghairu khati'atin man fatahu al yawma sahmun lam yafutu gada. Yace kaga mutuwa tana da wani mashi a tsakaninmu, masuna ne na mutuwa. In yau mashin ya taho bai same ka ba, gobe in yau kanka sai ya same ka. In yau kana jin labarin wane ya mutu, wane ya mutu, ko gobe kai za a bada labarin ka mutu. Kuma ta inda za gane mutuwa gaskiya ce, ta shiga cikin bila ta ɗauke shugaban ƙasa, ba abin da aka yi. Ta ɗauke gwamna yana kan mulki, ba abin da aka yi. Ta ɗauki mai kuɗin da ya fi kowa kuɗi, ba a yi komai ba. Ta ɗauki wanda ya fi kowa iya tsaro, ba a yi komai ba. Sannan ta ɗauki talakan taltal bace ta ma, ba abin da aka yi. Kuma ita wannan mutuwa ta ɗauki ɗan shekara 100 a daidai lokacin da ta fi wani cikin mahaifiyarsa ta kashe shi. Ta ɗauki ɗan shekara 50, ta ɗauki ɗan shekara 2, ta ɗauki ɗan shekara 5 ko 10 ko sha kaza, wanda yake nuna ma a kowane irin stage zaka iya mutuwa. Kuma in ka mutu, babban abin da za a je a auna ma shine aikinka. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ya ƴan uwa, lalle ƙarfin da ake so mu samu Shine ƙarfi na imani da Allah, ƙarfi na riko da littafin Allah, ƙarfi na bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu riko da gaskiya, mu riko da amana, mu riko da adalci da haɗin kai, sannan ya zama cewa muna yin ayyuka masu amfani. Wannan yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce in dai mun tsaya akan wannan, sai ya ce wala tahinu, kada ku yi rauni, wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki, wa antumul a'launa, ku ne za ku ɗaukaka, in kuntum mu'minina, in dai kun kasance mu'mine ne. Shi yasa lokacin da wancan bawan Allah Abdullahi ibn Ubay ibn Salul aka je yaƙi aka dawo, yake cewa la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adall. Idan muka koma Madina, to madaukaka za su kori madaukaka, madaukaka za su fitar da makaskanta. Yana nufin shi da jama'arsa su ne madaukaka, kuma ya siffanta jama'ar Annabi da cewa makaskanta. Amma Allah sai mai raddi, saboda in ka taba Annabi, Allah ne zai ma raddi. Allah ya ce walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun. Izza da buwaya da ƙarfi na Allah ne, sannan na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, sannan na mu'mine ne, amma sai dai munafikai ba su sani ba. Ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah a cikin wannan rayuwa, mu yi abin da ya kamata, mu zama wayayyu, mu zama cewa mun san me muke a cikin rayuwa. Ba wanda zai baka abu, ba wanda zai iya arzuta ka. Mai azurtawa shine Allah. Shi sa ya ce fabtagu indallahi rizq, ku nemi arziki a gurin Allah. Mu tsaya mu zama wayayyu. Ba mutanen da suke cutan mu a yankin mu irin da yawa daga cikin reps mu, da yawa daga cikin sanatocin mu, da yawa daga cikin gwamnonin mu, saboda sun sa kuɗi a gaba. Kuma ka tsaya ka duba a majalisa, dan Allah, 'yan majalisar mu nawa ka gani sun tashi sun yi magana akan tsaro? Ai ana ganin wasu suna yi. 'Yan majalisar mu nawa gani sun tashi sun yi matsala akan matsi da talaka suke ciki? Matsi, matsin ba na wasa ba. 'Yan majalisa nawa ga sun yi wannan magana? Sannan ga shugabanninmu na siyasa da shugabanmu na al'umma, duka kowa baya wakiltan mu, sai dai je abin da ya ga dama. Tare da cewa arewan nan ana kashe mutane, ba wanda zai musa. Duk da zaka samu waɗansu la'anannu sun fito suna cewa wai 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 ana zaman lafiya a arewa. Kowa ya sani kullun za a kama, kullun za a kashe, za a yi matan mu fyaɗe, a ɗauki hoto, bidiyo, a sako a cikin social media don mu gani ran mu ya ƙonu. Ana mana wannan. Ana samun wani na gaya mun a Katsina, ya ce wata rana bandit suka shiga gari, wannan abun ya ƙi fita daga raina. Suka shiga gari, suka tara ana suna, kawai suka tambayi 'yan sunan ina yaron yake. Ana ba su wannan jinjirin, miyar taushe tana tafasa, kawai suka zo tsoma shi a ciki. Amma irin wannan mutane su fito suna faɗa wannan maganganun, a yau matan mu fyaɗe, a ƙwace mana kuɗi, a talauta mu, a maida mu matsiyata. Amma mutane sun ga cewa wai daidai da daidai ake. Ya Allah, duk wanda yake ganin wannan daidai ne, Allah ka mayar mai da wannan daidai din a cikin gidansa. Allah, duk wanda yake ganin wannan daidai ne, Allah ka mayar masa wannan daidai a cikin gidansa. Kuma kawai dan siyasa ya zo muku wayo, ringa ɗora wa shugaban ƙasa kawai laifi. Ƙarya ne, bai sai abu shi kaɗai ba. Ina reps mu? Sai an kawo musu. Ina sanatocin mu? Sai an kawo musu. Ina gwamnonin mu? Sai sun yarda. A cire musu biliyan 5 5 a cikin abin da ake ba su a duk wata, su gwamnonin ka gani. Kungiya za su je su ce da shugaban kasa ba su yarda ba, amma ba su tafi akan ana kashe al'umma su ba, ba su tafi akan ana yi wa mata fyaɗe ba, ba su tafi akan ana kaza ba, amma za su iya zuwa su haɗa kai akan abin da yake shine kuɗi. Wayan da suke so su yi shine su su dawo cikin mu su ci zaɓen su. In ya so ko shi bai ci ba, su damu ba. Wanda kuma ba mu da alaka da shi, da su muke da alaka. In sun tsaya mana, zai tsaya mana. In ba su tsaya mana ba, ba zai tsaya mana ba. Idan reps ɗinmu da senators ɗinmu da gwamnoninmu da manyan siyasanmu da manyan malamanmu da sarakunanmu suka tsaya mana, wallahi dole shugaban ƙasa zai tsaya mana. Ko yana so ko baya so, dole ya tsaya mana. Amma in sun yi wasarere, sun je suna neman abin aljihunsu, to za a wulaƙanta mu. Kuma daga ƙarshe, ko sun gane ko ba su gane ba, su ne a wulakanci. Dan za su yi izza ne idan mun yi izza, za su wulaƙanta idan mun wulaƙanta. Ya Allah, duk wanda yake da ikon taimakon yankinmu, yana da dama, kuma yana daga cikin yankinmu, yana da damar da zai taimaki yankinmu, ko bai taimaki yankinmu ba, ya Ubangiji, duk abin da yake nema Allah ka hana shi. Ya Allah, duk abin da yake nema Allah ka raba shi da shi. Wanda yake hannunsa ma Allah ya ƙwace. Amma wanda bai da dama, ya Allah ka bashi damar. Wanda bai da dama, Allah ka bashi dama.
Ya Allah, wanda bai da dama, Allah ka bashi dama. Iya daga cikin abin da ba ma jin daɗi shi rufe huɗu bata shi abin da yake faruwa a social media akan Malam Sani Yahaya Jingir. Za ga mutane da yawa suna zagin sa, suna ci masa mutunci. Kuma da zai fahimta ma wannan abin da yake na Muslim Muslim, a iya fahimta ta, ita kanta APC cutar ta yake. Dan duk lokacin da yayi sai ya ƙara ƙirƙiro mata maƙiyan da suke jin cewa sun tsane ta mugun tsana. Wanda kuma a matsayinsa na malami ba wannan mataki ya kamata ya ɗauka ba. Muna ƙaunarsa, muna son sa, muna kishinsa. Malami ne kuma jagora ne, shugabanmu ne. Amma za a zage shi irin zagin da ba za ka iya rama ba. Ba kuma dan yana yin wani abu wanda yake na sunna ba wanda sauran malamai ba sa yi. Mutane ne suna jin kuna, baka min kalaman da zaka tausaya musu, sai ya ƙara zuwa ka tattara musu wannan abu. Ba muna faɗa wannan ba ne saboda tozartawa, kira muke, muna roƙo dan Allah ya janye daga irin wannan maganganun. Ba laifi ba ne ya ce zai je Muslim Muslim ɗinsa, kamar yadda ba laifi ba ne wani kuma ya ce ba zai yi ba. In ya je zai yi, ya je kayansa. Amma furta maganganu da zai zanto cewa ya tayar da hankalin musulmi, wannan ba daidai ba ne. Wanda wannan har ya ba Kiristoci dama suna yin wasu maganganu, wanda ni wannan maganganun da Kiristoci kawai a wayo nake ɗaukansa. Sun san muna da kishin addini, sun san muna san addini, sai su fito suna yakan Muslim Muslim bayan sun fi mu moran Muslim Muslim. Daga ƙarshe za mu zuciya mu ce ai tun da dai ba sa son Muslim Muslim, bari mu zo mu Muslim Muslim. Kaga sai su ci gaba da mora kenan. Amma mu abin da muke so, mu ce wani ya sauka da kujera ba ko wani ya faɗi. A'a, matsalolinmu na arewa ai mana maganin su. Ko ba shugaban ƙasa kaɗai muke kallo da laifi ba, muna kallon reps ɗinmu, muna kallon sanatocinmu, muna kallon gwamnoninmu, muna kallon manyan 'yan siyasanmu, muna kallon su duka a matsayin mutanen da suka je suka kantafi da rayuwarmu, ake kashe mu, ake zubar da jininmu, ake sace mu, ake ƙwace mana kuɗi, ake mata mu fyaɗe. Ma duk wanda yake da damar ya hana bai hana ba, ya Allah, ya Allah, ka jarrabe shi da abin da zai yi kuka da idansa. Duk wanda yake da damar ya hana bai ba, wanda bai da dama kuma Allah ka bashi. Ya Allah, ka ceto arewa. Ya Allah, ka mana maganin kidnappers, kai mana maganin bandit, kai mana maganin yan daba, kai mana maganin duk wani ɗan ta'adda. Ya Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, komai yana hannunka ya Allah. Allah, mun zo zuwa gare ka, mun kaskanta, ba mu da kowa sai kai, ba wanda zai iya mana sai kai. Ya Allah, duk wanda ya zama stumbling block ya tsaya mana a gaba, Allah kai mana maganin sa. Allah, duk wanda ya tare mana hanya, Allah ka share mana shi. Allah, duk wanda yake shine alkhairi, Allah ka ba shi shugabancin mu. Allah, duk wanda yake sharri, Allah ka hana shi shugabancin mu. Allahumma izzal islam wal muslimin wa zilla shirka wal mushrikeen wa dammir a'daka a'da ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatina fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما نعلم وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر سألك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إذا قضيت لنا قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.